Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'amarin dai ya samo asali ne bayan da ya kai yara makaranta kuma ya ratsa ta gidan dambe ɓangaren Sabon Gari.
A safiyar yau ne na kai yara na makaranta, na biya ta cikin unguwar Sabon Gari.
Su kuwa al'ummar Ɗanbare wani ƙaton tutsu suka ji buga a kan ginin wani sabon gidan magajiya samfurin famanan ƙofar tayan. Tun a lokacin korona ake neman ta ruwa a jallo, ashe tana can wani gidan taron suna da ke kwanan ɗan gora ta ɓuya.
Kuma ba zan kuma tafiya nan da nan ba, in Allah ya yarda ina nan zan mai da aure na da mijina. Ko yanzu da alƙali zai ɗaya mai mana da auren mu.
A hannu guda kuma, kamun Ubangiji mahalicci tabbas ya fi kamun kowa.
Allah ne ya kasu tun da kaga ba taɓa lafiyar kowa ba, suka da kwalta, suka daka, suka tsalle, suka faɗi.
Tabɗijan, ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan ba da yawa ba.
Kuje Madotex and Sons jama'a kantin da sauƙin kaya.
Ina ‘yan mata da samari ‘yan kwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Madotex and Sons.
Assalamu alaikum ya al'umma jihar Kano, ga abu namu abin alfaharinmu. Kamfanin shirya fim Islamic Film Empire na gayyatar ku kallon sabon fim ɗinsa mai taken Gari Guda. Islamic Film Empire ya zo da sabon yanayi da inganci wajen shirin fina-finai masu tarbiyya da ma'ana. Gari Guda labari ne da ke nuna girban sakamakon bijirewa iyaye, faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suka zama barazana ga harkar tsaron ƙasa. Islamic Film Empire ta yi tilarar waɗannan matsaloli, bijiro da hanyoyin magance su cikin fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire. Gari Guda shine irinsu na farko, salo da kayan aiki na zamani, hoto rangadadau da saƙonni masu ratsa jiki na tarbiyya da za ku iya kallo tare da iyalanku ba tare da matsala ba. Za a fara nuna fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire daga ranar 19 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba har zuwa wani lokaci a ƙayatattun sinimomin nan guda biyu na zamani, Film House da ke Ado Bayero Mall Shoprite da kuma Platinum Cinema da ke kan Zaria Road kusa da Jifatu. Akwai na ɓangaren VIP, Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire.
To a nan kuma sashen koyon aikin jarida tare da haɗin gwiwa da sashen tuntuɓa na Jami'ar Bayero ya fara sayar da fam na neman shaidar karatun aikin jarida a mataki na ƙarama da babbar diploma, wato Professional Diploma in Mass Communication da kuma Advanced Professional Diploma in Mass Communication da Professional Postgraduate Diploma in Mass Communication. Wannan dama ce ga 'yan jarida da masu son aikin jarida da masu sanin hanyoyin shirya fina-finai da shirye-shiryen talabijin da na rediyo da 'yan siyasa da masu gabatar da tarurruka da jami'an kotuna da kuma masu yin dokoki don samun ƙwarewa da gogewa wajen ɗauka da rubutun rahoto, rubuce-rubuce, iya magana cikin taro, rubutu domin hulɗar kasuwanci, rubutawa da gabatar da jawabi, dabarun kyautata lafuza, dabarun gabatar da taruka da sauransu. Tsawon kwanakin karatu, tsarin zangon karatu biyu na shekara, ranakun karatu, Juma'a da Asabar ga Advanced Diploma, Postgraduate Diploma daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 6 na yamma, Litinin zuwa Alhamis na Professional daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ana sai da fam a BUK Consult tsohuwar jami'a. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 08065454528 ko kuma 08065526089.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu fara kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, za mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Masarautar Ƙaraye ta janye dakatarwar ta yi wa dagacin Bodubawa a ƙaramar hukumar Ƙaraye Alhaji Shehu Musa, bayan karɓar rahoton kwamitin da ta kafa domin gudanar da bincike akan zarge-zargen da aka yi a kan dagacin. Hakan dai na cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na masarautar Haruna Gunduwawa ya aike wa manema labarai. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya wata gasar Alkur'ani mai girma a shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a nan Kano. Limamin masallacin shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano a SP Abdulkadir Haruna ya ce sun shirya musabakar ne wata ta shafi iya jami'an 'yan sanda kaɗai domin dai zabarar da jami'an nasu kan mahimmancin karatun Alkur'ani mai girma. Rundunar sojan ruwan ƙasar nan ta musanta rahoton ɓatan wani jami'inta mai suna Abdulgafar Abiola. Rundunar ta ce Abdulgafar ɗin yana tsare a wajenta, inda ta ce tana bincike ne a kansa kan karya dokar soja wajen amfani da kafafen sada zumunta. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Ibrahim Habibu Abdullahi zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka kama wasu matasa suna yi wa kansu alluran maye.
Allah ya shirye ku matasa, saƙon farko kenan daga Abdullahi Isa Jauro. Matasa a tashi a nemi sana'a, saƙo daga Sagir Saga Yar Gaya. Abdulwaris Mashiru unguwar Rimi cewa yayi, haba 'yan samari, menene abin jin daɗi a maye? To Allah ya shirya. To matasa sai a kula kuma a nemi sana'a, sako daga Ummi Tamburawar Yamma gidan Dabino. Sakon Khadija Abdulhamid Na'ibawa cewa yayi, shaye-shaye da sata Allah ya kyauta, shaye-shaye zai iya sa komai, matasa ku ji tsoron Allah, allurar maye kuma Allah ya kyauta. Sako daga Sha'awa M Dan Maliki gidan Tsamiya. Ita ko Barira Hamza Rano cewa tai, samari Allah ya shirye ku, matasa a ji tsoron Allah. Sako daga Muhammad Lariski Tugugu BNK, lallai duniya ta zo ƙarshe yin allurar maye. Sako daga Hamza na gaske Sauna Kawaji. Za mu karkare da saƙon Najjari Nazari mai Dausara United, inda yake cewa matasa a ringa kai zuciya nesa, Allah ya shirye mu, amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani al'amari ne da ke zaman ‘yar manuniya ga mutane, domin dai wata motar jami'an tsaro ce Hilux da jiniya a jikinta. Aka ma ta da barasa ta ko'ina har ane mata escort wato rakiya, kaga kenan ta fi ƙarfin kamun Hizba da ma kowaye. Don haka suka je za su wuce ta bakin ofishin hukumar Hizbar na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke kan titin Fanshekara a daren Laraban nan suna ta taƙama. Allah sarki ‘yan Hizba, su ba ma su san ane ba suna daga ofis. Sai ga ashe dan sun guje wa Hizbar ba su gansu ba, Ubangiji yana kallon su ya kuma kama abinsa.
Takamar su ma'aikata ne motar
To wai sai yanzu shine ta kakanta har gida kuma
Allah ne ya kasu tunda kaga ba taba lafiya kowa ba, suka da kikwalta suka daka suka tsalle suka faɗi. An kama su an tafi da su cikin Hizba, sai na ga 'yan sanda su uku sun to da wannan falmar ɗin ta, suka ce to da Allah a asibiti za a ce a kai su, suka shiga suka
Su 'yan Hizban ne suka zakulo su ko kuma wasu mutanen gari ne?
Eh, mutanen gari ne.
Su 'yan Hizban ba su ciro su daga
Eh, ai kafin 'yan Hizban su tsallaka titi, shi mutanen garin sun riga sun shiga sun fito da su. Wani mutum ɗaya ne dan hada ni ce ba zan ba.
Me yasa ba a taimaka ba kuwa?
A ni ba zan iya taimaka mutum a hanya barna ba.
Musulmi ne fa.
Eh, musulmi ne, amma ni na gani ba zan iya taɓa iya taimaka mutumin da yake cutar da musulunci ba.
To ai Allah ne ya kama shi ba kai ka kama.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, alhamdulillah. To kaga tunda Allah ya kama shi, ai ni ba in na je ma kamar na shiga hurumin Ubangiji kenan. Ni
Tsoron me kake ko abin kai ma ya hada da?
Tsoron Allah nake.
Kana tsoron ya hada?
Ni nake in na taimaka wannan Allah ma ba zai ƙyale ni ba.
To.
To irin wannan yanayi dai na tsoron faɗawa cikin lugudan jerin tsinuwar da Allah ya ga duk wanda ya ba da gudunmawa a kan barasar ta kowace fuska, shi ne dai a zukatan mafi yawan dukkanin waɗanda suka je wannan waje.
Na ce Allah ya tona musu asiri. Tona asiri ne ma. Ai ni yanzu ma inda alin ma dan kai musu duka ma zuwa rayin da ke sun in kama gaba.
A ka basu da su ji da abin da suke ji mana.
Su ji me?
Su ji da kamun Allah wanda ya fi na mutum.
Doka fa aka sa fa. Doka aka sa ka a shigo.
To ba ka ganin Allah ya yi ikon nasa a kansu?
Eh, insha Allah mu ma zuwa ramu yi ba idan mu abinci yanzu idan
Ba za ku yi addu'a ba Allah ya shirye su?
a ba fa wannan.
Ina ga addu'a fa ita tafi.
Allah ya shirye mu.
Eh, su ɗin su ma Allah ya shirye su.
Allah mu dai ya shirye mu.
Sufa.
Mu dai Allah ya shirye musulunci da musulmai.
Sufa.
Allah ya shirye musulunci da musulmai.
Sufa.
Da san kake so.
To tuni dai ƙaramin ofishin hukumar Hizbar ya fara ɗaukan matakan tattaro bayanai don miƙa wa babbar shalkwatar hukumar Hizbar da ke kan titin Sharaɗa, domin a ɗau mataki na gaba. Kaga alabashi sai a gano ko dama ita barasar ta siyan laɓance ko kuma ta suwaye. Amma fa sai dai da ke barasar ta kwaranya sosai tana ta faman tsami. Sai ta fara taɓa wasu daga cikin waɗanda suka jima a wajen suka fara jiri nan take.
Wallahi ni yanzu jiri-jiri nake ji wallahi.
Me yasa?
Wallahi wani dama ya ce in dai ba matsa gurin ba, in dai mutum bai santa ba za ta yi bugar da shi. Ni wallahi jiri gida zan tafi ma. Jiri-jiri nake ji yanzu wallahi. Wallahi
Ya hankali kar ka faɗi, to kai ma ka sha ɗin kenan.
Wallahi warin ta na sha. Shi za na
Ba cinya ba kafar baya.
A to ai ba ruwan na sha ba. Ai zuwa gurin da na yi shine ma na ji warin na ce ba zan bar gurin ba. Wallahi ba na son ma in karasa buguwa ga in tafi gida in tai ga iyali na.
To, uwar gida fa sai ki shirya don yau kina da babban baƙo, don haka ne ma mu da dama ba mu jima da zuwa wajen ba, sai muka yi hanzari muka bar gurin tun kafin mu fara jinjirin a zo ana samun matsala. Wai, da an ji rahoto da lai, ala kyauta. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma al'amarin ya samo asali ne, bayan da ya kai yara makaranta ya kuma saɓi zarce zuwa gidan dambe can wajejen Sabon Gari.
A safiyar yau ne na kai yara na makaranta, a hanyar koma ta zuwa ofishina na biya ta cikin unguwar Sabon Gari saboda wasu dalilai nawa na musamman. Bayan wanda na je wajen shi mun gama tattaunawa, sai muka haɗu da ire-iren wa'annan yara wanda yawan sa akalla ya kai mutum 250, 'ya'yan Hausawa musulmai, wasunsu 'yan Kano, wasunsu kuma 'yan wajen Kano. Mafi yawancin zaman su suna nan ne a bayan gidan dambe na nan New Road. Nan suke kwana, a nan suke shaye-shayen su, a nan suke kowane irin aiki na fasadi. Da yawa daga cikin su wasu sun fi shekaru da dama ba su je gidajensu ba, wasu watanni. Saboda yara ne a yanzu babu irin abin da ba za su iya sha ba ko kuma ba za su iya aikatawa ba. Allah ya taimake ni na yi iyayi na wajen gabatar da su ga mahukuntanmu DG na Hisba domin a zo a ɗauki matakin kawo ɗauki ga rayuwar wa'annan yara.
To, azantawar mu dai da ɗaya daga cikin gungun yaran ko a ce matasan, wanda ya tsaya yadda ya kai shi Hizbar, ya ce suna yin gwangwan ne da ɗan abin da ba a rasa ba, kuma idan kuɗin sun samu sukan yi ‘yan abubuwa duka dai a Sabon Garin. A wasu lokutan kuma har gidan damben suke shiga su ɗan zuba kayan aiki su busa hayaƙi. Don haka Darakta Janar na hukumar Hizbar Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya ya ce za su ɗauki mataki.
Duk matsalolin nan sun samu tushe daga aure Da haihuwa. Ba mu da tsari ta fuskar aure, ba mu da tsari ta fuskar haihuwa, ba mu da tsari ta fuskar riƙe iyali. So da haka wannan abubuwan su suka haifar mana da damuwa gashi nan ta ko'ina. Su suka haifar mana da yaran da yanzu gashi nan suke zuwa Sabon Gari suna kwana gidajen dambe, gidajen hotel, su ne wa karuwai wanke-wanke, su ne musu aikace-aikace, kuma alhali ga iyayensu a gari. To wannan barazanar ba iya aikin hukuma ba ne, hukuma za ta yi nata. Duk gabar da ta taso muna ƙoƙarin mu kira hukumomi da suke da alaka, kamar yadda a halin yanzu za mu kira hukumar 'yan sanda da sauran hukumomi, hatta ma malamai kamar da na faɗa, da sarakuna da shugabanni, haka kuma dukkanin shugabanni na wuraren hotels nan da gidajen damben nan da shugabanni na kasuwar Sabon Gari, za mu ga wannan irin haɗin kai za mu yi da su domin mu tabbatar an samar da maslaha da gyara akan wannan babbar matsala.
To mu dai sai mu ce ala kyauta amin, mun tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje, dukkan mahalli in ka zo za ka samu, ko siyarwa ne, ko haya ne ka zo.
Ba shakka idan ka zo gurin Ƙosawa,
Za ka samu dukkan abin da kake so na haya.
gami da gidaje, filaye, gonaki.
Da shaguna da gidajen mai na siyarwa da na haya.
Za ka samu dukkan abin da kake so na muhalli.
Idan kana so ka siya ko ka siyar ko ka sa haya ko kuma ka ba da shi haya.
Maza maza garzayo Ƙosawa House Rent Agent.
Da ke Sheka Sabuwar Abuja a Kanon Dabo.
Ofishinsu yana Mufida Plaza, shago na 27.
Ko ka tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka.
08069330278 08082809600.
Ko kuma
Da gaskiya aka samu.
Da gaskiya aka samu.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wanda ake min lakabi da dan Borno. Dan uwana dan jarida, kamar yadda kake ganin wannan maganin a halin yanzu, kuma masu sauraro kuke jin sharhin sa a yanzu haka. Maganin yana da matuƙar ƙarfi a wajen narkar da cutar nan mai wuyar sha'ani, domin cutar da yake magancewa ta fi ƙaurin suna a maimakon maganinta. Har yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai wanda za a sha ta kwanta. Wannan maganin da Allah ya mana baiwarsa, in har aka yi amfani da shi, yana narkar da cutar ta ƙone kamar ba a taɓa ɗauka ba cikin hukuncin Allah. Hukumomi sun tabbatar da ingancin maganin, hakan ne ma yasa aka yi wa maganin rajista saboda gaskata cewa yana yi. Don ƙarin bayani sai a kira 09039627177 ta WhatsApp 09129949715.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
Shahararriyar cibiyar nan mai bayar da magungunan musulunci, wato Ɗan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗaurayi Ƙarama, ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Idris Ɗan Fodiyo.
Na farin cikin gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karo na 24 wanda za a yi kamar haka. Ranar Asabar 20 ga watan 11 na shekarar 2021.
Sha'irai masu yabo za su fara da misalin ƙarfe 4 na yamma, su kuma malamai masu jawabi za su fara daga ƙarfe 8 na dare.
Mai gabatarwa Malam Baba Abdullahi, sarkin sha'iran Dutsen jihar Jigawa.
Akwai ɗimbin malamai masu jawabi irin su Sheikh Malam Tijjani Bala Kalarawi da Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri Fage da Sheikh Malam Dr. Lawi Sheikh Atiku Sanka da Sheikh Malam Nura Muhammad Arzai.
Sai kuma malamai masu sa albarka Malam Abdulmuminu Gora Sharaɗa, uban taro Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula Ɗisu.
Za a yi gagarumin taron maulidin ne a Ɗan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗaurayi ƙarshen waya bakin titi. Wannan saƙon goron gayyata ne daga Malam Abdullahi Idris Ɗan Fodiyo, shugaban cibiyar nan mai bayar da magungunan musulunci, wato Ɗan Fodiyo Islamic Health Center.
أبى القلب إلا أن يكون متيما علي فغرام بالنبي محيما.
Muhammadu Saltata an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Kai jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin Leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Sheltox.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan lemo a kan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Marabanmu. To, a nan kuma al'ummar Ɗanbare hawan dawaki ne suka jibga wani ƙaton tutsu a kan wani ginin sabon gidan magajiya samfurin famanan ƙofar tayam a unguwar.
Ba ma so, ba ma yi, gidan karuwai, gidan ɗalibai, ba ma ra'ayi.
Sunana Muhammadu Inuwa hawan dawaki, wanda aka fi da Alhajin Bala hawan dawaki. Ta zanga-zanga ta limana domin akan wani bawan Allah wanda mu san shi ba, ba mu kuma san sunansa ba. Ya zo yana gina mana gida, akalla mu da jama'a mun zo gurin ya kai so 7 zuwa 8. Mun ba su lamba waya dan su kirawo mu mu zauna da wannan bawan Allah. Mu kuma dawowa muka rubuto takarda muka baiwa injiniyansa, mu kuma zuwa muka liƙa takarda a jikin gidan lokacin da ake ginin dan muna neman wannan mai gida mu ba shawara, abin da ya gagara.
Ya kuka tabbatar cewar abin da kuke zato za a gina?
An yi alamar ɗaki ɗaya da ban ɗaki da kicin. Mu kuma mun san mata aure ba za a sa ta ɗaki ɗaya da ban ɗaki ɗaya da kicin ɗaya ba. Akwai hukumomi, mun sanar da mai unguwar garin nan, mun sanar da dagacin garin nan, mun kuma sanar da hakimi, sun ce magana ta gaskiya wannan magana abin da ba zai yiwu bane. Mu abin da muke buƙata magana ta gaskiya ya canza ya mai da gurin nan gidan matan aure, domin idan ya mai da gurin nan gidan matan aure insha Allahu Allah zai rubuta mana lada ko da saboda auren da ka a ciki.
To tuni dai jakadan labarin Abubakar Sabo ya duƙufa wajen ganin ya lalubo wanda ake zargi da wannan gini, don ji daga gare shi da ma kuma sauran mahukuntan da abin ya shafa. Amma dai tun da yanzu bai kai ga lalubowar ba, bari mu je ga labarin yadda ita kuma wata mata ake neman ta tun a lokacin korona saboda zargin ta ci kuɗin katifu. Ƙarshe kuma sai aka samo ta can a wani gidan taron suna da ke kwanar Ɗangora, ta laɓe a can. Kuma idan ta je wannan gidan suna sai ta ce Zainab ake kiranta, idan kuma ta je wancan sai ta ce wai ita Yohanasu ce ba Zainab ba.
Matar wadda aka zargi tana amfani da suna biyu, Zainab da Yohanas Ibrahim, ta gurfana ne a babbar kotun shari'ar musulunci da ke kafin mai yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru, rashin jagorancin mai shari'a Sani Salu, bisa tuhumar cewa tun a shekarar da ta gabata ta tafi kafa ya kafa tun daga kwanar Ɗangora har kan titin Ibrahim Taiwo Road, bata kuma zage ko ina ba, sai kantin wani matashi mai suna Mubarak Salisu ɗan unguwar Brigade wanda yake saida katifu, ta karɓi katifin hannu sama da miliyan 1, daga nan kuma ta yi ɓatan dabo ba a sake ganin ta ba sai a wannan lokaci da matashin ya ƙyalla ido ya gano ta can a gidan wani suna a kwanar Ɗangoran, inda aka ce yadda ce mata cikinta ta haihu. Daga nan ne jami'an tsaro suka yi awon gaba da ita, suka kuma gurfanar da ita a waccan kotu. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Sajan Aminu Kofar Wambai, ya karanta mata kunshin tuhumar, take ta amsa. Mai shari'a Sani Salu ya umarnin da a tsare ta zuwa ranar 29 ga wannan wata na 11 da muke ciki na shekarar 2021. Bayan kuma fitowa da kotun mun zanta da ita wadda ta ce da Allah ya haƙuri.
To iya haƙuri, na yi kuskure kuma ina roƙon ahuwa dan Allah dan Annabi ko ta min sassauci. Ban da uwa ban da uba, mareniya ce yanzu ma ban da mijina, uban yara na da na rabu da shi kadai ya tsaya min, yan uwana duk ba na izo gurin nan wallahi. Kuma ba zan kuma tafiya nan da nan ba in Allah ya yarda ina nan zan mai da aure na da mijina. Ko yanzu da alƙali zai dai mai mana da auren mu, na haƙura ko sanadiyar wannan yake ga Allah ya kawo buɗi na biya shi kuɗin sa.
Abubakar Sabo, Baba Suda.
To daga layin kotun kuma sai ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama tare da jakadiya Nafisa Ahmad.
Makon da muka yi bankwana da shi, masani Nazifi Umar Alaramma ya tsaya ne a inda yake bayani kan yanayin da Allah ya halicci taurari da shi. A wannan mako kuma, za mu ji ko me yasa ba a ganin taurarin da rana sai dai da daddare?
Saboda hasken su bai kai a gansu ba. Ai haske ne idan yanzu da rana ka kunna cocila tana ma wani tasiri? Ba ta ma tasiri.
Amma dare ya fa sai ka yi tasiri. Saboda haka tun da rana akwai ta tana gab da mu, to in ta haska mu da rana, ai ƙarfin haskenta ya disashe duk na ragowar taurari, saboda ita a kusa take. Su ma ɗin da manya-manyan cikinsu gabza-gabzan da suka ninninka ta a girma, irin Betelgeuse ɗin nan suna kusa, ai ita ma ranar ba za ka ganta ba, za su hasken su zai shafe ta. To amma saboda me ba a ganin su da rana? Saboda akwai rana tana kusa da mu, tana da ƙarfin haske, da haka haskenta ya shafe na wayancan ragowar rana ko.
Yanzu misali akwai taurarin da suka fi wannan ranar da muke gani girma kenan.
Ai biliyan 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 ne a cikin wannan sararin wanda sun fi wannan ranar girma da haske, kuma su da duniyoyinsu suna zagaya. Ai biliyoyi ne, ai ba san iyayensu ba, magana ke biliyan biliyan na taurari.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana zai dangwali birki. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.